Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta.
Da wasu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga shugabanninmu. Allah ya haɗa kan 'yan Nijar wuri guda. Sannan kuma Allah ya tsare mana shugaban ƙasarmu wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kawo canji a Nijar, wato Muhammad Bazoum kenan. Sunana Abu Khalid. A cikin satin nan na yi wani bayani wanda matasa wasu suke ganin kamar na yi wawanci, inda wani alhaji ya biya mini Makka, na ce ba Makka ba ce take da muhimmanci a gare ni, kasuwanci na in bunƙasa sana'ata. Yau duk ɗan gwagwarmayan da bai da sana'a yi cikin wahala ne yake kullum. To abin da nake so ku in kwatanta ma wanda suke ganin laifina ne, wanga mutumin wa. Na farko dai abin da zan ce muku, Makka nan lokacin ta yana bai ba. Dan da Allah ya kira ni ko ba shi ba wagga shekara sai na tai dole. Kuma abin da nake so in gaya muku, da na ga babu alamun ya bani kuɗin, na taɓo shi na ce akwai ma'aifiyata a kai ta a madadina. Bai kai ta ba. Sannan wanga mutumin wa na san shi, na san inda yake zama, na sha biyowa wurin shi bisa tsohon moto na, sai ya ɗauki jika 5 ya bani in ce ya ce in sha mai. Bai canza mini moto ba. Ha? Bai yi ma takardu na moto na takardu ba, yana yawo babu takardu. Haka kawai ka zo ka biya mini Makka. Wurin ga restaurant kina na buɗe na tai na gwada mai ina buƙatar jari da tabuloli na zamani da firigo, bai taimaka mini ba. Kawai haka zan ka biya mini Makka miliyan 3.5. Wani irin rashin hankali ne ya same ni zan tayi Makka in dawo ba ni da kokobo, ba ni da kasuwanci. Matasa za a gina, al'umma ku gina matasa, masu kuɗin mu ku gina matasa. Algeria muna da mutum sama da miliyan 1 'yan Nijar. Libya muna da mutum sama da miliyan 1, Cote d'Ivoire muna da mutum sama da miliyan 1, ban da su Benin su Najeriya. Matasan Nijar kaso mai ƙarfi suna ƙasashen waje. Mi zai kuma ni ba Abakali kaɗai nike ba, ni huskan Nijar ce, je suis l'image du Niger. Yau matasa in suka ga nayi wani abu na ci gaba, su ma za su zo su gwada wannan abun don su zauna a Nijar. Kenan gina ne ya kamata yi. Kuma wanga mutumin wa, kwanaki wani mai mota ya buge ni da gangan. Wani lattijo masoyina ya tayi wurin shi, ya ce mishi Alhaji, shugabanmu Abakali yana ƙoƙari, duniya tana kallon shi, yana yawo bisa tsohon moto. Kuma makiya zawwa suke da gangan, wani zai bada kwantara a buge shi a hallaka shi. A taimaka a samo mafita, ko da mota ce, ko da ta miliyan 1 ne, ta 700 a siye. Wallahi ya ce mishi zai duba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar da Najeriya. Fatan alkhairi ga shugabanninmu. Allah ya haɗa kan wuri guda. Sunana Abu Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na 'yan Nijar. Ina ma al'umma duka fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ta baɗi lafiya. Al'ummar Nijar, yau zan muku wani bayani, ban so in yi bayanin ba amma saboda muhimmancin shi. Satin da ya gabata akwai wani mai kuɗi a nan Nijar, babban birnin Yamai, ya yi kira na a waya, ya ce mini Abu Khalid yaro kana ƙoƙari ka kawo fasfo ɗinka bana hajin bana an biya maka, ka je ka sabke falali ka dawo. Sai na ce mishi baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana iri irinka. Sai na ce baba ina da bayani. Sai ya ce gobe ka zo ƙarfe 9. Na hau taxi na tayi inda yake ofishin shi, biron shi. Na ce mishi baba wai Makkan nan nawa ake taya maka? Ya ce miliyan 3.6 sai fa. 3 millions 600 mil. Sai na ce mishi baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma baba na ɗauki hoton ma'aikata ta na buɗe wurin cin abinci na zamani mai ba ni da ƙarfi, ba ni da jari in bunƙasa abubuwa. Sai na ce mishi baba ga hoton wurin da na buɗe ma'aikata, restaurant na buɗe na zamani, wurin cin abinci na zamani. Na ɗauki ma'aikata matasa mutum uku da ni huɗu muke aiki. Amma ba ni da jari, akwai abubuwa da nake buƙata, ba ni da firigo, ban da firish, ban da abin nan. Baba me zai hana miliyan 1.5 a raba ma marayu, a bani miliyan 2 in sayi abubuwan da nake buƙata in bunƙasa jari na nan da shekara mai zawa in kai ma'aifiyata Makka, daga baya ni sai in tai. Saboda na nemi bashi, wa zai bani bashi in bunƙasa, in sayi kujeru, in siyo tabuloli, in siyo, in gyara wurin, in faɗaɗa shi. Saboda duniya duka ta sani, ana gani bisa réseaux sociaux, mutane daga nesa za su zo Wuri na su siya abinci. Na nemi bashi, ba wanda ya taimaka mani. Baba, ka taimaka mini ta wannan hanya. Ba zuwa Makka ba ne yake da muhimmanci a wurina yanzu.
Da yake ka ce minti 3, gaskiya bayanan suna da yawa.
In gina kaina. Baiwa in taimaka in dawo ana ce mini Alhaji ban da kokobo.
Sai dai mu mun samu dama. Dan yanzu haka ina nan wurin sai da abinci na restaurant.
Sai ya ce sai ya yi nazari. Har yanzu bai ƙare nazarin ba, bai yi kira na. Maimakon ya kira na ya ce mini in baka zuwa Makka bai ba sai in tura ma'aikata.
Abin da nake so ka fahimta a nan shine duk mutumin da yau ka ce ka biya mishi ya tafi ya yi karatu ko ya samu wani alkhairi,
Har yanzu bai kira. Saboda haka masu kuɗin mu, ku gina matasa. Kiran da za mu yi, ku gina matasa.
ya ce maka kuɗin yake buƙata yana so ya yi sana'a.
Wanga wuri na yana da muhimmanci a nan gaba, ba ku san matasa nawa zan taimaka ma ba.
In baka mishi ba, ya ce to ka kai ma'aifiyar shi.
Saboda haka muhimmancin wuri na in gina kaina shi yake da muhimmanci.
To inda gaske kake kana yi.
Gina kaina shi yake da muhimmanci.
Sannan abu na biyu da zan gaya ma ɗan jarida.
Yanzu haka ga nan cikin restaurant na, wurin cin abincin na.
Yau akwai mutanen da za su tura ka Makka ka je ɗakin Ka'aba ka yi bidiyo ka ce su suka tura ka.
Ƙarfe 1 na dare ban sauka ba. Kuma ƙohoyi a buɗe suke, duk wanda zai taimaka min da bashi daga baya in biya shi, in faɗaɗa kasuwanci na.
Akwai alhazan da yau za su tura ka masallacin Madina ka yi bidiyo ka ce Alhaji wane ne ya tura ni.
Hannu a buɗe suke a baka da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Duk abun da ya zama na ibada, na bautan Allah,
Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum, fatan alkhairi ga dukkanin shugabanninmu da 'yan majalisunmu.
to ba ni kawo zancen wani mutum a ciki.
Allah ya haɗa kan wuri guda domin tabbatar da zaman lafiyar Nijar. Isa Musa Abakali.
Mutane a wurin ɗaukan wurin Safa da Marwa zaka ga mutum ya ɗauki bidiyo, ya ɗauki hotuna yana wallafa wa duniya.
Akwai abin da al'umma wasu suna cewa kamar akwai abubuwan da kake magana a Bakali bai kamata ka sanya baki ba, ba hurumin ka ba ne. Abin da nake so in tabbatar muku, Nijar ƙasa ce ta demokradiyya.
A cikin ɗakin Ka'aba ka ga mace ta yi bidiyo tana bayani.
Kuma Allah ya ba mu shugaba adali, yana bakin gwargwadon shi, Muhammad Bazoum mulkin demokradiyya yake. Kuma shi da kanshi akwai lokacin da ya ce in kun ga wani abu ba daidai ba ku gaya mani ya ku 'yan ƙasa.
Tana bayani, tana wani zance ma wanda bai dace ba a wurin. Saboda haka in dai Makka ce ta yi ma lega in tai Makka ba kusan na tai ba.
Dan ku nike nan. Saboda haka akwai wata matsala da na lura da ita nan zawwa ta Yamai ko kuma duka Nijar ma zan ce da kamfanin wutar lantarki.
In dai ni ne wallahi ta yi in tai Makka in yi aikin haji ma ba kuma san na yi shi ba.
Ko ba su da masu ba su shawara mai kyau ne ko rashin tausayawa talaka ne, ban sani ba.
Saboda aikin Allah ne. Wannan shine kawai abin da zan ce.
Yanzu wutar lantarki, abin da na lura da shi.
Sannan abu na ƙarshe da zan gani,
In suka kawo maka takarda wata ya mutu baka biya tun le 25 ko le 28 za su kawo takarda wutar da ka sha.
duk wanda yake so ya ma wani mutum ƙoƙari, to ya nemi shawarar shi. Kakka ma mutum ba zata kwatsam haka.
To za su baka lokaci zuwa le 5 ko le 10, in baka biya ba za su zo su cire ma.
Zambata shi za ka yi. A gina al'umma.
In suka cire nan fa, in baka tayi wurin su ba, kwantarkin haka sai shekara kai baka da wuta, ba su zo suka maida maka ba, kuma ba su zo suka maida maka ba, kuma duk wata baka sha wutan ba kwantarkin yana nan.
A gina al'umma shine abin da fi komai muhimmanci. Sannan kuma nan Nijar ina da sana'o'i da dama, ina yin fenti, ina yin komi. To da na tsaya na duba, na ga sana'a wadda za ta bani
Duk wata ana kawo maka facture, suna gani su kawo maka, su bubbuga ma gida su kawo maka facture na hayan kwantarkin da kake.
wadata, za ta wadace ni, zan ci amfani a cikinta, al'umma su ci amfani a ƙarƙashina matasa.
Shi kwantar ko yana kashe ko yana kunne akwai hayar da ake biya nashi, jika 2 ko jika 4 haka misali.
To ita ce sana'ar restaurant, abinci kenan. A nan Yamai kaso tamanin da biyar gwarawa ne suke sai da abinci.
Wannan duka babu laifi. Abin da nake gani kamar rashin shawara mai kyau ko rashin dubara ga kamfanin wutar lantarki, Monsieur le DG na wutar lantarki.
In ka ci abincin ma fiya wata ma sai an saida. Mu ko nan in ka ci abinci ga karaf ga glass, zaka zuba ruwa ka sha, ba ka biyan ko dala na ruwa.
Me zai hana? Yanzu nan Yamai na ga gidan da sun shekara ba su da wuta, kuma a wata ana kawo musu takarda.
Amma za ka ga wurare daban-daban gwarawa ne, ba 'yan ƙasa ba ne suke sai da abinci yanda suka ga dama suke sai da shi.
Wace irin koma baya ne wannan? Wanda bai da ku kun san bai da halin da zai biya wannan kuɗin da suka sa.
Me yasa mu ba za mu yi ba?
Me zai hana ku yi program ku zo ku maida musu wuta, sai ku ce mai to kaga da kana shan wuta mun lura da kai wutan jika 5 jika 10 kake sha duk wata.
Ba ina adawa akan 'yan ƙasashen waje suna zo suna cin abinci ba, suna sai da abinci. A'a, abu ne mai kyau. Amma me zai hana ni matashi
To yanzu baka zo wurin mu ba, mun maido maka wuta.
in zo in yi wannan sana'a? Me zai hana?
To maimakon jika 5 ko jika 10 duk wata wadda kake sha, to za mu ɗora maka jika 2 duk wata, jika 3, har sai ka biya kuɗin da ake bin ka.
Kuma mu shugabanni mu ne ake ya dace a gan mu irin wannan abu. Mu ne ya dace mu riƙa ba da misali irin wannan. Wanda celebrity duniya ta sani, ko kai wani shugaba ne, ko kuma wani shugaba ne ɗaya daga cikin na matasa, ko kuma shugaban wani ƙauye ne, to kai ne ya kamata ka riƙa ba da irin wannan misali.
Ya yi da ku cire mai wuta yana zaune shekara guda, shi kuma bai da halin ya tafi ya zuba wannan kuɗin, ku maido mishi wuta. Ku maida mishi, ku samo tsari wanda ba zai iya ma ganewa ba tana yiwa.
Kuma na sha gaya muku, ni duk abin da kuka ga na yi na wallafa abu ne na amfani, matasa suna koyi da shi in sana'a ce.
Ku cire jika 2 jika 3 duk cikin kuɗin da zai sha a nan gaba, ko jika guda har ya sallame ku wancan kuɗi.
Dan wanga sana'a da na buɗe matasa diya suna mani tambayoyi.
Kuma in ka zo wurin su su maido maka wutar inda suka cire maka, sai ka ba su jika 2 kuɗin man da za su sha su zo su maida maka.
Ya ne taxi tana ba da kuɗi, kabu kabu yana ba da kuɗi, sana'a wace sana'a ce zan yi shugaba, wace sana'a ce zan yi in na zo Nijar shugaba, wace sana'a ana kira na ta ko'ina, ina ba da shawara.
Wannan duka babu laifi. Ko 300. Saboda haka ina jan hankalin kamfanin wutar lantarki, ku yi tsari mai kyau wanda zai tausaya wa talakawa.
Saboda ina sa ido in ga menene ya dace a Nijar kai dan ka zauna a cikin ƙasa, ka bar wannan yawace yawace.
Ku duba ku gani. Ku yi tsari har da ruwa, kamfanin ruwa su ma haka suke. Saboda haka ku yi tsari mai kyau. Muna yi muku fatan alkhairi.